Amma ita uwa, abin da ya sa ba za ka daidaita ta da uba ba, uba yana samun ɗa ko ɗa ne ta kan hanyar sha'awa, amma uwa tana samun ɗa ko ɗa ne ba ta kan hanyar sha'awa ba, ta kan ta ƙaƙabuwa da wahala. Ranta kasada ne akan abin da za ta haifa ɗa ko ɗa. Dan Allah ka duba yanzu a ce rigarka kawai, rigarka kawai, a ce 24 hour, kwana 20 za kakka cire ta, yaya? To ɗa yana cikin cikin babarsa wata 9, babu sekon ɗaya da baya ciki. Ka duba idan ka ji fitsari ya ƙi fita, yaya? Ka duba idan ka ji bayan gida ya ƙi fita, yaya? Sai ki ciniyar ya za a nemi kaza, ya za a nemi plus ko waye waye. Amma shi gashi a cikin cikin babarsa wata 9, kai ka san akwai nauyi, akwai wahala. Baiwar Allah na haka take haƙura. Idan kuwa aka ce haihuwa ta zo, to musiba ta zo, kasada ce, ko a mutu ko a rai. Kuma babu wani namiji da aka halitta a wannan duniyar wanda yake da ƙarfin da zai iya ɗaukar zafin naƙuda, kowaye. Su kaɗai aka keɓanta da wannan.